Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 55. Ruki ta ce cikin shagwaɓa tare da sa kukan ƙarya. Allah ni dai sa na gaji da zaman ofis ɗin nan naka. Wallahi kwana biyun nan da baka sa ni aiki ba gashi har na yi ƙiba. Ta faɗa tana dariya. AA Arabi ya zaro ido ya ce, "Me yake nufi? Kina so da kice ina takura miki ko?" Ruki ta ce, "Ni ban ce haka ba." "To me kika ce?" Ta yi shiru sai kuma ya ce, "Baki missing ɗina ba kenan." Ta yi saurin cewa, "A'a, ni ban ce ba." Sai kuma ta tsinci kanta da cewa, "Na yi missing ɗinka mana sosai ma." Sai kuma ta yi saurin riƙe bakinta ji abin da ta faɗa. Eh ya ya ce, "Ki yi missing ɗina kenan ko?" Tana dariya tare da jin kunya abin da ta faɗa, ta yi saurin kashe wayarta. Ya yi murmushi jin ta kashe wayar, ya ƙara danna namba ɗinta. Amma ta gama ringing bata ɗaga ba. Kawai sai ya murmushi shi ma yana jin duk wani ciwon da yake ya sake shi. Take ya limshe idonsa ya ɗaura waya akan ƙirjinsa. Yana jin wani irin yanayi na shigarsa. Ruki kuwa ihu ne kawai bata saka ba saboda kunya. Ita me yasa mata faɗa haka? Tana kallon kiransa amma ta kasa ɗagawa. Ta kifar da waya akan gadon. Sai kuma ta fara mamakin dama haka yake da zance da kuma sauƙin kai. Take ta saki murmushi sannan ta gyara kwanciyarta. Tana jin wani irin abu na tasiri a cikin zuciyarta da bata san ko menene ba. Washe gari da safe, AA Arab, Farash ya tashi domin jiya kamar babu wata jinya da ya taɓa yi, saboda gaba ɗaya sai ji babu inda yake yi masa wani ciwo. Ita kanta Ummi ta yi mamakin yadda ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci haka. Abin da kuma ya ƙara bata mamaki ma shine da ya tashi da asuba sai da ya je har ɗakin ta ya gaida ita. Domin da ita har na shirin zuwa ta duba jikin nasa idan ta yi sallah asubahi. Sai kuma gashi kuma ya mazo da kansa. Ta yi farin ciki sosai ganin yadda ya samu sauƙi lokaci ɗaya. Har za ta tambaye shi me ya damuwa da dakta ya ce tana damunsa, sai kuma kawai ta ƙyale shi. Har ya bar ɗakin ta bi shi da kallo kawai. Wajen ƙarfe 9 na safe ya Arab ne tsaye a harabar gidansu. Waya ce kara a kunnensa, daga gefe kuma direban su ne fito da mota za su fita. Sai yake cikin baƙaƙen suit wanda suka amshi farar fatar jikinsa. Kansa babu hula. Hakan ya bani dama ganin gashin kansa wanda ya kasance irin na Larabawa. Kwance zagaye da kansa. Ya yi matuƙar kyau sosai kamar me. Domin duk wanda ya gani dole ne ya yaba, ko da ko maƙiyinsa ne. Sai da ya gama wayarsa ne ya ƙarasa inda direban ke jiransa. Ya shiga backseat ɗin motar bayan an buɗe masa. Sannan direba ya ja suka tafi. Tafiya minti 10 ce ta kawo su headquarter. Bayan ya shiga second falo na ofis ɗinsa, sai da ya tsaya yana kallon tebur ɗin da Rukayya ke zama. Ganin bata zo ba yasa ya saki numfashi ƙarasa shiga har cikin ofis ɗin nasa. Zuwan su babu jimawa Ruki ita ma ta ƙaraso cikin ofis ɗin wajen ƙarfe 9:30 na safe. Bayan ta ajiye handbag ɗinta, ta tsaya tana kallon ƙofar ofis ɗin nasa. Ta sanya zo tana daga motarsa a parking lot kafin ta shigo. Sai kuma ta tsaya tana tunanin ta shiga ta gaida shi ne ko kar ta shiga. Don Allah ya gani kunyarsa take ji tun abin da ya faru daren jiya. Har ta zauna kuma sai ta ga ba za ta iya ba. Kawai sai ta miƙe ta ƙarasa bakin ƙofar ta tsaya ta kasa shiga. Ta fi mintuna 2 a haka sannan ta kundin bala ta kama handle ɗin ƙofar. Nan ma sai da ta shafe sakanni sai kuma ta murɗa sannan ta shiga da sallama a bakinta. AA da ke zaune akan kujerarsa, ga laptop ɗin shi a gabansa yana aiki. Ya dago yana kallon wanda ya shiga ofis ɗin nasa. Ganta kawai da yi sai da zuciyarsa ta harba. Take zuba mata ido yana kallon ta wanda bai ma san yayi hakan ba. Ruki da ke tsaye ta sauke idon ta ƙasa gani yana mata wani irin kallo mai kashe sassan jiki. Kafin ta matsa lips ɗinta kaɗan ta ce, "Good morning, sir." AA Arab da ya shagala da kallon ta gani da take kamar me. Ya ƙura ɗan ƙaramin bakinta da ta magana da shi ido yana kallon. Allah ya gani kawai ganin yau ya Ruki ta yi masa wani irin mugun kyau wanda bai taɓa ganin ta da shi ba, duk da zaman da suke yi waje ɗaya. Ruki ta ƙara ɗago da kanta ta kalle shi, gan ta ga da shi bai amsa mata ba. Ga kuma yadda ya ƙure ta da ido. Hakan ya sa ta ɗan tsorata kaɗan. Tana tunanin ko wani abin ta ƙara yi masa kuma. Tunanin da ta yi ne ya sa ta juya za ta bar ofis ɗin. Take ya Arab ya lumshe idanuwansa sannan ta ce wata iriyar murya, "Ina za ki kuma?" Ruki ta rintse idonta bata juyo ba saboda yadda ya tsorata ta. Sai da ya ƙara maimaita mata. Sannan ta juyo da ƙyar amma bata yi ta ƙara kallon shi ba. Ta yi sun da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. AA Arab ya ƙore ta da ido kafin ya ce, "Ina kuma zaki je bayan ba mu gaisa ba?" Ya ƙarasa faɗa yana wani lumshe ido tare da narke mata murya. Ruki ta ɗan dabirce ta ce, Sa zan je dama na aiki ne, na zo in gaishe ka ne." Ta faɗa har lokacin bata ƙara ɗaguwa ta kalle shi ba. Ya ƙara limshe idonsa sai kuma ya buɗe at the same time yana kallon ta. Kafin ya ɗan furzar da huci mai zafi ya ce, "Ki ɗago ki kalle ni." Ya faɗa yana wani tsare ta da idanuwansa. Kasa ɗago da kanta ta yi, ta girgiza masa kai kafin ta matsa lips ɗinta ta ce, "Ba zan iya ba sir." Ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ai kuwa ba za ki fita ba in dai biki kalle ni ba." Ta rasa ya za ta yi domin Allah ya gani ba za ta iya jure kallonsa ba. Saboda irin abin da ta karanto daga cikin ƙwayar idanuwan nasa. Ga ta matsi kawai ta koma wurin zamanta ta zauna.
To ma wani tsotsayi ne ma ya kawo ta ofis ɗin nasa? Kawai sai ta kundin bala ta ɗago da ƙyar tana kallon sa. Abin da ta gani sai da ta da na sanin kallon nasa. Saboda yadda daga idanuwansa sun sauya lokaci ɗaya. Take ta juya tana neman faɗuwa ta bar ofis ɗin. Ta koma wurin zamanta tana sauke numfashi a jajjere tare da jin gaba ɗaya jikinta ya mutu. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba, domin gaba ɗaya kasa aikin matai. Eh, Arab kuwa gaba ɗaya jiya ya kasa jurewa ne da abin da yake ji a kanta. Shi yasa kawai ya zaɓi ya fara nuna mata abin da yake ji a cikin zuciyarsa game da ita. Ko ta gane, kai dai ma bata gane ba. Ya yi alƙawarin a yau ba sai gobe ba zai fito ya faɗa mata sirrin da ke cikin zuciyarsa a kanta. Ya gaji da wannan dakon wahalar da yake akan soyayyarta. Da ƙyar da ƙyar ya samu ya mai da hankalinsa akan aikin gabansa har ya samu yayi. Gefe ɗaya kuma yana tunanin irin abin da ya gani akan idon Rukayya, wanda ya nuna tsoron a cikin su. Take ya saki murmushi shi kaɗai yana cije leɓensa. Bar ma idan ya tuno da wannan moment ɗin nasu. Da lokacin sallah azhar yayi, ya ɗauro alwala ya fito zai tafi masallaci. Ai Ruki tana jin ƙarar buɗe ƙofar ofis ɗin nasa, ta yi saurin juyar da kanta gefe daban. Eh Arabi kalle ta, ganin yadda ta juyar da kai tana wani sussunne kai da dabircewa. Sai kawai girgiza kai hanyar ƙofar fita daga cikin ofis ɗin ma gaba ɗaya. Ya nuna kamar ma bai san komai ba. Ruki ta juya jin ya fita ta sauke numfashi. Tana dafe ƙirji. Wallahi yanzu iya Arab tsoro yake bata da wannan sabon salon da ya zo mata da shi. Ita gaskiya gara dai a yadda suke da dai ya dinga yi mata wannan salon. Yana mata wani irin kallon da ta kasa gane ma'anarsa. Ga sai ya dinga narke mata murya bayan da ba haka yake mata ba. Tana nan zaune ganin lokacin sallah yana neman wucewa. Ya sa ta tashi ta shige toilet ɗin nasa. Kafin ya dawo ya tarar da ita. Ta ɗauro alwala sannan ta fita cikin sauri. Ta shimfiɗa dadduma a nan falo ta tayar da sallah. Da yayi bai dawo daga masallaci bai mata magana ba, saboda inda ya ce zai mata magana za ya samu matsala. Saboda ko iya muryar ta ya ce ba ƙaramin hargitsa masa lissafi take yi ba. Da shiga wani irin yanayi yake yi. Bare kuma har ta kalle shi da idanuwanta wanda suke ƙara narkar da shi a duniyar soyayyarta. Haka suka yi wannan zaman kora min daga ita har shi babu wanda ya zo wurin ɗan uwansa bare ya yi masa magana. Dan ko aikin da ya saba bata ma a wannan rana bai bata ba. Da yamma wajen ƙarfe 5 sai ga Hanan ta shiga ofis ɗin. A ofis ɗin falon farko ta tarar da Ruki. Tana tsaye tana yi mata murmushi. Ruki ganta kawai ta yi a kanta kamar wacce aka hankaɗo. Hanan ta yi sallama ta ƙaraso har cikin ofis ɗin ta zauna akan kujera tana kallon Ruki, wacce ita ma ita ɗin take kallo. Hanan sauƙi ajiyar zuciya ta tana kallon Ruki ta ce, "Ke, yana kina min wani irin kallo ne haka, lafiya?" Hanan ta faɗa tana tsare Ruki da ido. Ruki ta sauke numfashi ta ce, "Babu komai, kawai ganin yau ko sanar da ni zaki zo biki ba." Ta faɗa tana kallon Hanan. Hanan ta harare ta kafin ta ce, "Ai ba wajen ki na zo ba." Ta yi murmushi ta ce, "To wajen wa kika zo?" "Wajen yayana mana." Ta buɗe baki alamun mamaki tare da dariya. Sai kuma ta ɗan yamutsa fuska kafin ta ce, "To tashi ki bani waje, sai ki je ki same shi yana ciki ai." Ta faɗa tana ture hannun Hanan ɗin da ke kan tebul ɗin gabanta. Hanan ta yi murmushi ta ce, "Wannan kishin fa, kawai dan na ci ba gurin ki na zo ba shine zaki kore ni?" "Eh, an kore ki." Hanan ta miƙe ta ce, "Shikenan, bari in je." Daga haka ta miƙe ta ƙarasa gaban ƙofar ofis ɗin Yaya Arab ta fara knocking. Ita dai Ruki ta bi ta da kallon. Tana mamakin ƙarfin hali da shishigi irin na Hanan. Kafin ta ɗauke kanta ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Shi kuwa da ke ciki yana kwance akan sofa ofis ɗin nasa. Domin irin feeling yake ji kamar me. Ɗaukar sa Ruki ci da haka ya tashi da kwancen da yake yana gyara zamansa akan sofan ya ce, "Come in." Hanan ta murɗe ƙofar ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Tana murmushin ganin Yaya Arab ɗin. Ya amsa mata sallamar ta. Yana maida mata da martanin murmushin da ta yi masa. Hanan ta tsaya a tsakiyar ofis ɗin tana kallon Iya Arab ta rusuna ta ce, "Good evening sir." "Evening Hanan, fatan kina lafiya." "Lafiya lau, alhamdulillah sir." Ya jinjina kai kafin ya ce, "Ya aikin?" Tana murmushi ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah sir." "Masha Allah. Dama na tashi da wuri ne daga ofis, shi sa na ce bari na zo na gaida kai." Ta faɗa tana murmushi. "Aiko na gode sosai Hanan, sannu da ƙoƙari." Ya faɗa yana miƙewa domin zuwa ya kawo mata lemo da ruwa cikin firij ɗin ofis ɗin nasa. Ganin abin da zai yi sa Hanan ta saurin cewa, "No sir, ba sai ka kawo min komai ba, alhamdulillah. Zan ma tafi ne yanzu." Ta faɗa tana juya za ta nufi ƙofa. "Ba za ki sha ko ruwa ba ne ba?" "Thank you sir." "Alright, thank you very hugly Hanan. Allah ya saka da alkhairi." Hanan tana murmushi ta amsa masa da amin. Sannan ta fita daga cikin ofis ɗin. Ya koma ya zauna yana kiyasta ina ma yadda suke da sakewa tsakaninsa da Hanan, haka suke da Ruki. Sai kuma a zuciyarsa ya ce, "Insha Allah a yau zan kawo ƙarshen komai." Hanan tana fita ta samu Ruki zaune tana aikinta a laptop ɗinta. Tana jin fitowar Hanan amma ta nuna kamar bata ji ba. Har Hanan ta ƙarasa gaban Ruki tana kallon Rukin ta ce, "Ki na fita tafiya zan yi. Da zan jira ki ne ki sauke ni a gida yau, ban fito da motata ba ne ba. Tana wurin gyara, shi nake so da ki sauke ni a gida, amma na ga sai wani haɗe mara kike yi." Ta faɗa tana hararar Rukin.
Kamar ba za ta ɗago ba, sai kuma kawai ta fasa, ta ɗago tana kallon Hanan ta ce, "Na ga ba gurina kika zo ba, balantana ki ce na miki rashin mutunci ko? Sai ki koma gun wanda kika zo, idan ya tashi tafiya gida sai ya tafi da ke." Ta faɗa tana ɗauke kallonta daga kan Hanan. Hanan mamaki ne ya kama ta, ta ma kasa cewa komai, sai kuma ta miƙe ta ce, "Na gode da wulaƙanta ni da kika yi, sai an jima." Ta faɗa tana miƙewa. Ruki ta riƙo hannunta tana murmushi ta ce, "Da wasa nake miki, bari na haɗa kayana sai mu tafi." Daga haka ta fara haɗa kayanta. Sai da ta gama ta sannan ta kalli Hanan ta ce, "Mu tafi." Hanan tana kallon ta da mamaki ta ce, "Ya na za ki tafi ki je ki masa sallama ba?" Ta faɗa tana kallon Ruki. Ruki ta wani ya matsa fuska ta ce, "Wa zan yi wa sallamar?" Ta faɗa tana hararanta. Hanan ta ce cikin mamaki, "Wai da ma kake fitowa ba yi mai sallama Ruki? Lalle bai kyauta ba. Wannan ba irin halina ne da ke ba." Sai kuma ta ce, "Ai ko suna faɗa mamu duk abin da kike yi masa." "Eh, kar ki fasa faɗa mata. Ko an faɗa miki dole ne sai na yi masa sallama." Hanan ta dan kwantar da murya da muka da iya Arab ya jiyo su ta ce, "Dan Allah Ruki, ki je ki masa sallama mana. Wallahi hakan Allah ba daidai ba ne ba. Ai ni ban san daidai ba sai ke Hanan." Hanan ta ce cikin rarashi, "A'a, ban ce haka ba, yi haƙuri ki je dan Allah, ba dan ni ba, ki mai sallama." Da ƙyar da ƙyar Ruki ta yadda ta je ta yi wa AA Arab sallama. Sai da tana shiga ma, sai ta gan shi kwance akan sofa. Ta tsaya daga bakin ƙofar ta ce, "Sa na tafi." Tana faɗar haka ta fito daga cikin ofis ɗin. Shi dai da kallo ya bi ta tare da mamakin ganin irin sallama da ta yi masa. Kamar wanda zai kama ta, da ba haka ta saba yi masa sallama ba. Kawai ya sauke numfashi ya ce a fili, "Lallai akwai aiki a gabana ba kaɗan ba." Sai ya koma ya kwanta yana tunani. Tana fita ta samu Hanan da ke jiranta ta ce, "Mu je." Ta faɗa tana yin gaba, Hanan ta ce, "Yanzu ki hakin mai sallama?" Ruki ta juyo ta ce, "Idan ba za ki fito ba ki ta zama uwar son gwaninta." Tana faɗar haka ta juya. Hanan ta taɓe baki sannan ta bayan Ruki suka tafi. Da daddare wajen ƙarfe 9 na dare, Ruki tana chatting daga kiran AAR ya shigo wayarta. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma kawai ta tsinci kanta da ɗagawa. Ko ta ji muryar sama ai ta yi. Bayan ta ɗaga ɗin ta yi sallama haɗi da gaida shi lokaci ɗaya, daga nan ta yi shiru. Shi kuwa da ke cikin ɗakinsa a kwance a kan gado, jin muryar ta yasa ya dinga gyara kwanciyarsa yana amsa mata gaisuwa da take yi masa. Sai kuma ya ji ta yi shiru, hakan ya sa ya ce, "Me yasa yau kika baro ofis ba tare da kin jira kin ji me zan ce ba?" Ruki ta yi shiru tana sauraron sa ya ce, "Ki bani amsa." "Babu komai, ban yadda ba." "Da gaske sa?" Ya limshe ido, yana sauraron da daɗin murya ta sannan ya ce cikin ƙasa da murya, "Me yasa ba ke kallo na yanzu?" Ya faɗa da wani irin yanayi. Ruki ta ji tambayar ta girme ta ce, "Ba komai, akwai, ki faɗa min kawai." Ruki ta ce cikin shagwaɓa, "To ba kai ne ba?" Sai kuma ta yi shiru. Ya gyara kwanciyarsa jin an zo inda yake son a zo ɗin ya ce, "Ni ne me?" "Sai ka dinga yi min wani irin kallo wanda da baka min." Ta faɗa tsakaninta da Allah. Domin ta gan take yi ba komai ba ne ba, tunda da ya tambayar ta yayi. Eh a rabe gintse dariyarsa kafin ya ce, "Wani irin kallo kuma nake miki bayan kin san ni haka nake?" Ruki ta ce a shagwaɓe, "Wallahi sa'a yanzu ne ka koyi haka." Ya kuma gimtse dariyarsa ya ce, "Okay, da wani irin kallo nake miki?" "Normal kallo kake yi min." "To yanzu kuma fa?" Ruki ta yi shiru ta ƙi yin magana. "Ina jin ki bani amsa." "Kai ma ai ka sani." Yi wata dariya wacce Ruki ta ji ta burge ta, sannan ta ce a zuciyarta, "Dama yana dariya haka?" Muryarsa ce ta sa ta dawo daga tunanin da take yi ta ji ya ce, "Ina jin ki." "Sa a bar magana kawai." "Baki isa ba, ai sai an ƙarasa tunda ke kika ɗauko ta." Ya ci gaba ya ce, "Ina jin ki." "Wallahi sa ba zan iya ba." "Okay, to bari ni in lissafo wani irin kallo nake miki. Ke kuma sai ki faɗi wanne ne daga ciki." Cikin rashin damuwa Ruki ta ce, "Okay, ina jin ka." Eh Arabi ya ce, "Kallo normal nake miki ko kuma na soyayya?" Ya faɗa yana gimtse dariyarsa. Ruki ta ji tambayar ta girme ta sai kuma ta basar ta ce, "Ni dai ba kallon normal kake yi min ba." "Okay, wani kallo ne nake miki ko kallon soyayya ne?" Ta yi shiru bata ce komai ba amma kuma tana tunanin maganarsa. "Ki faɗa min mana a cikin biyun nan sai ki zaɓi ɗaya." Ruki ta rufe irin ta kafin ta ce, "Kallon soyayya kake yi min kuma ya ka san babu kyau." Ta faɗa tana raruma bargon gefenta ta rufe fuskarta da shi. AA Arab ya sake wani muskilin murmushi sannan ya ce, "Okay to, tunda kin gane kallon meye nake yi miki, to shi din nake miki." Ruki ta riƙe baki kamar za ta kashe wayar. Ai Arab kamar ya sani ya ce, "Kar ki kashe min waya." Sai kuma ya ce, "Rukayya, ni Ahmad Aliyu Arab ina son ki, ina kuma son Rukayya, ina kuma ƙaunar ki, ina kuma fatan ke ma za ki so ni kamar yadda nake son ki." Ruki ta yi shiru ta kasa magana saboda gaba ɗaya Arab ya gama da ita. Dama haka yake ba shi da kunya? Yanzu yau ita yake cewa yana so kai ina. Gan ta ki magana yasa ya ce, "Please say something mana." Ta yi shiru jiki a sanye ta ce, "Sa ka yi haƙuri, ban san me zan ce maka ba." Ta faɗa kamar za ta yi kuka.
Yana murmushi ya ce, "Kawai ke maki ce kina sona, kina sona, kina son Ahmad kamar yadda na faɗa miki." Ta girgiza kai kafin ta ce cikin sanyin murya, "Ba zan ya ba sa, ka yi haƙuri." "Za ki iya." "To amma ba yanzu ba." Ta faɗa kawai domin ya ƙyale ta. "Sai yaushe?" "Sai na yi tunani." "Ni ba na son wani tunani, please ki faɗa min yanzu. Ko na samu na yi bacci mai daɗi, wanda da ba na samun na yi shi." "To gobe zan faɗa maka." Don wallahi ita kawai su take ya ƙyale ta. "Kin tabbata?" "Eh." "Okay, good night, sweet dear." "Okay, good night." Ai Ruki bata jira ya ƙarasa ba. Ta kashe wayarta tana dafe ƙirji, tana jin kamar a mafarki. Ba taɓa tunanin jin irin wannan kalaman daga bakin iya yaran ba. Kasa bacci ta a wannan lokacin, ta dinga juyi. Tana tunanin ita ko ya zata da iya Arab. Bata ji ba ta son shi ba, sannan bata ji tana son shi ba. Kawai irin feeling ɗin nan take ji a kansa na daban. Haka ta kwanta tana juyi, da ƙyar bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren shi kuwa, shi ma kasa baccin yi, amma kuma sai ya ji daɗi da ya sauke wani nauyin da ke kansa. Addu'a ɗaya ita ce Allah ya sa Ruhi ta amince da soyayyarsa. A wannan rana dai, bacci ya cikin nutsuwa mai ɗauke da mafarkin Ruki. Da safe Ruki da ta tashi da wani irin sanyin jiki ta tashi da tunanin yadda za ta je ofis ta haɗu da AA Arab. Har su zauna a ofis ɗaya shi kawai take yi. Bayan ta tashi, wanka ta fara yi. Bayan ta shirya cikin yunifom ɗinta, bayan ta kammala ta fito daga cikin ɗakin. Ta sako ƙasa ta tarar da mama tana kallon labaran safe kamar yadda ta saba. Baba Asiya ba ta nan, ta je ganin gida, amma gobe za ta dawo. Da haka sai iya mama ita ce kaɗai a gidan. Ta ƙaraso kusa da mama, har lokacin jikinta a sanye yake. Ta zauna kusa da ita tana kallon maman, ta gaida ita. Maman ta amsa tana kallon Ruki kafin ta ce, "Auta, an fito?" Ta faɗa tana kallon ta. Ta yi murmushi ta ce, "Eh mama." "To tashi ki je ki yi breakfast, maza kake makara." Ruki ta jinjina kai sannan ta miƙe ta hanyar dining. Bayan ta zauna ta fara cin abincin. Iya abin da ta san za ta iya ci, shi ta tsakura ta ci, shi ma ba sosai ta ci ba. Bayan wani lokaci ta gama ta tashi ta ƙaraso har falon tana kallon mama ta ce, "Mama, zan tafi." Ta faɗa tana kallon maman. Maman ta ɗago tana kallon Ruki ta ce, "Allah ya kiyaye auta, ki gaida Ahmad." Ruki ta amsa mata a sanye sannan ta juya ta fita daga cikin falon ma gaba ɗaya. Tana fita compound ɗin gidan nasu, ta shiga motar ta, wacce already an fito mata da ita. Bayan an buɗe mata gate ɗin, direct asibitin da su Shafa suke ta nufa, domin shekaran jiya ta je. Dr. Fatima ta ce jibi ma za a sallame su. Tunda jikin Shafan yanzu ta samu lafiya, sai da rashin ƙarfin jiki, shi ma da kaɗan kaɗan insha Allahu za ta daina ji ta warke gaba ɗaya. Tana shiga ɗakin da aka kwantar da Shafa, ta sallama ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Baba Lami ta taso, fuskar ta ɗauke da murmushi, tana lale-lale, "Sannu da zuwa jami'a." Ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye mata kujera a gabanta. Ruki ta yi murmushi ta ce, "Sannu baba, amma ba sai kin kawo kujera ba, zan ma zauna bakin gadon." Ta faɗa tana ƙarasawa har bakin gadonta da Shafa take kai. Ta zauna tana kallon Shafa, wadda ita ma kallonta take tana murmushi. Shafa ta miƙe zaune da kwanciyar take tana yi wa Ruki murmushi ta ce, "Anti, sannu da zuwa, ina kwana?" Duk ta faɗa lokaci ɗaya. Ruki tana kallonta ta ce, "Yau Shafa, sannu, lafiya lau alhamdulillah, ya jikin kuma?" Shafa ta ce, "Da sauƙi anti." Ruki ta jinjina kai kafin ta ce, "Yanzu ba jin kowane irin ciwo ko kuma fitar ruwan?" Ta faɗa tana kallon Shafa. Shafa ta jinjina kai kafin ta ce, "Ba na jin komai anti, kuma ba na ganin shi ma ruwan yana fita yanzu. Babu abin da nake ji yanzu anti." Ruki ta sauke numfashi tare da cewa, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Baba Lami tana murmushi ta ce, "Wallahi jami'a, kin ga dai yanzu Shafa ta ce babu abin da take ji yanzu. Mu dai babu abin da za mu ce da ke da kuma sauran waɗanda suka taka rawa wajen ganin kun ga Shafa ta samu lafiya. Allah ne kaɗai zai biya ku. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi, ya sa ku fa haka. Baki ga yadda yallaɓan ma da ya ce min sunan su Ahmad ba, yake mana ƙoƙari ba shi ma kusan kullum idan ya tashi daga aiki sai ya zo ya duba mu. Kuma ba zai zo haka ba sai ya kawo mana kayayyaki. Don Allah ki taya mu yi masa godiya, mun gode, mun gode." Ta ƙarasa faɗa tana matse kwalla. Ita da Ruki murmushi kawai take yi kafin ta kalli Baba Lami ta ce, "Don Allah baba, ki daina kukan nan haka. Duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Mu don Allah muka yi, kar ki ji komai." Ruki ta faɗa tana murmushi a lokacin. Baba Lami ta share hawayenta sannan ta ce, "Shikenan jami'a, mun gode sosai." Ruki tana miƙewa ta ce, "Allah ya ƙara lafiya baba. Bari in tafi, dan Allah ya kai mu jibi zan dawo insha Allah." "To shikenan jami'a, mun gode sosai, Allah ya kai mu." "Amin baba." Ta faɗa tana nufar ƙofar fita daga ɗakin. Shafa ta ce, "Allah ya kiyaye anti." Ruki ta amsa mata. Baba Lami kuma ta ta har bakin ƙofar ɗakin Ruki. Ta juya tana kallon ta ce, "Ba sai ki raka ni ba, ki tsaya ma daga nan, nagode, sai an jima." Baba Lami ɗin ta ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye jami'a." Ta amsa da amin sannan ta nufi inda ta yi fakin motar ta. Tana duba lokaci, daga lokaci har ya ja, domin ta makara sosai. Take ta zaro ido waje ganin yadda lokaci ya ja.
Ta saki ajiyar zuciya sannan ta fara ƙoƙarin tada motar ta. Bayan ta fita daga cikin asibitin, a hanya ta dinga jin waya tana ringing. Ko da ta duba sai daga yayi Arab ne. Tsintar kanta ta yi da kasa daga kiran nasa, har sai da ta isa ofis ɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara ne a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan soyayya za ta kasance tsakaninsu. Gashi da ya bayyana mata, amma ko bai san ita nata ra'ayin ba. Shin ko ta amince ta karɓe shi a matsayin masoyi? Ko kuma sai ya sha fama tukunna? Ku tara da ni da a zuwan kashi na gaba domin jin bayan ta je ofis me zai biyo baya. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.